Shi mutum mai imani Allah yake jarrabawa. In ka ga wai ba a jarraba ka ba, wallahi wanda suke da ƙarancin jarraba a duniya su ne asalin shaidanu. Yanzu wanda za ka samu tantirin shaidani ne, ba ruwansa da harkar Allah, amma bai da matsala kusan kowace iri a duniya. Ga shi da lafiya, ko jaki bai kai shi lafiya ba. Kuma in kuɗi yake nema, duk abin da ya taba arziki ne. Haka kawai zai zauna yadda ka san ice, wata guda, shekara guda zai yi bai san wata matsala ba. To irin waɗannan mutane da babu Allah gaba gare su, su suka fi kowa ƙarancin jarrabawa. Amma duk mutumin da ya ce wai yana son Allah, zai bi Allah, to shi fa tsakani da Allah baya rabuwa da jarrabawa. Kawai addu'arsa ɗaya shine Allah ya jarrabe shi da abin da imaninsa zai ɗauka. Duk wanda kake gani wai kake ganinsa wai mutumin kirki ne, wallahi tawakkali ne, ba mai imanin da baya cikin jarrabawa. Ko jarrabawar rashin lafiya, ko jarrabawar kuncin rayuwa, ko jarrabawa a maka rasuwa, jarrabawa kala-kala, ko na rashin lafiyan iyalinka ko na 'ya'yanka, mai imani baya rabuwa da jarrabawa. Kuma dukkan Qur'ani babu inda Allah ya ce wai masu jarraba ba za a masu imani ba za a jarrabe su ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wannan cikin Bakara aya ta 155 da 156 157. Allah fa rantsuwa ya ce wala nabluwannakum, ga lamul qasam, ga nunu taukit. Dukkan wata rantsuwa da kake da me ba faɗa wurin ba. Wala nabluwannakum, in kaga dama ka ce wallahi tallahi billahi tilas tabbas za mu jarrabe ku. Allah ya ce wallahi zai jarrabe ka saboda ka yi imani. To ai dole ka shirya wannan jarrabawa. Kuma annabawa da manzanni sun fi kowa jarrabawa. Amma idan Allah ya taimake ka da imanin ko ya taimake ki da imanin, jarrabawa ana sabo da ita. Idan ta fara a farkon rayuwa sai ta baka tsoro, amma in ta shiga jikinka to ba ta kuma ba da wani abu, saboda mai kawai ka mai da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah. Saboda za a kai matakin da zai wahala wata jarrabawa ta faru gare ki ko gare ka da ba wai sabuwa ce. Ko me ya faru kawai repetition ne, ya taɓa faruwa a baya. So na me zai tada hankalinka ko hankalinki?